Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 akan kowace ganga sakamakon yaƙin wato sakamakon yaƙin Gabas ta Tsakiya. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da ke yin Allah wadai da hare-haren da Iran ke kaiwa ƙasashen Larabawa. Masana harkar diflomasiya a Najeriya kuwa sun soma tsokaci ne akan matakin wasu ƙasashen duniya na ƙin amincewa da jakadun da Najeriya ta aika musu sakamakon ƙin cika wasu sharuɗa.
Mun sha maganganu, Tinubu yana yawon duniya, kana yawon duniya da kake zuwa ba.
Har wa yau a Najeriya, gwamnatin jihar Legas ta ƙaddamar da wani horo na musamman domin ba da shawarwari ga ma'aurata da masu shirin yin auren domin kyautata zamantakewar iyali.
Abin da ya shafi ba ma'aurata shawara kafin su yi auren da kuma waɗanda suke cikin gidan auren, yadda za a yi a zauna lafiya, kowa ya san haƙƙin kowa.
Ko musulmin ne ko Kirista, wani ilimi suke na tsoron Allah, domin aure sai ka jona shi da bautar Ubangiji.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 a kan kowace ganga sakamakon fargabar matsalar samar da mai da ake dangantawa da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Farashin hannayen jari a wasu kasuwannin Asiya ma ya faɗi ƙasa warwas. Hauhawar farashin mai dai na zuwa ne duk da sanarwar da Hukumar Makamashi ta Duniya IEA ta bayar jiya Laraba cewa mambobinta, ciki har da Amurka, za su saki ganga miliyan 400 na mai da kayayyakin man fetur ɗin da aka tace daga rumbunsu domin daidaita farashinsa a kasuwa. A gefe guda kuma Iran na ci gaba da kai hari kan jiragen ruwan dakon man fetur a mashigin Hormuz. Bayan nan ma Iran ɗin ta kai hari kan wasu jiragen ruwa na dakon man fetur guda biyu da ke ɗauke da man Iraki, kuma har yanzu suna can suna ci gaba da ci da wuta. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da ke yin Allah wadai da hare-haren da Iran ɗin ke ci gaba da kaiwa ƙasashen Larabawa na yankin Gabas ta Tsakiya da kuma Jordan. Ƙudurin wanda ƙasashen yankin suka gabatar bai ambaci hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran ɗin ba. Har ila yau ƙudurin ya yi Allah wadai da matakin Tehran na rufe mashigin Hormuz. Ƙasashen China da Rasha sun ɗare kujerar naƙi.
Passing a Security Council resolution and enforcing it are two very different
Wakiliyar BBC ta ce amincewa da ƙuduri ya sha bamban da aiwatar da shi, don haka duk wanda ya ce zai sa ran wato Iran za ta aiwatar da shi, wato ta daina kai hare-haren da take kai, wato kuwa zai tsaya jiran gawan shanu ne kawai. A gefe guda wani ƙuduri da Rasha ta gabatar ya Allah wadai da dukkan hare-hare, ciki har da na Amurka da Isra'ila a kan Iran, bai sami isasshen goya ba, wato bai sami isasshen goyon baya ba, a don haka aka ƙi amincewa da shi. To Iran ɗin na ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami kan ƙasashe makwabta. Wani gini mai tsayi a Dubai ya kama da wuta cikin tsakar dare bayan wani jirgi marar matuƙi da Iran ɗin ta harba ya buge shi. Hukumar kare fararen hula ta Oman ta ce an samu gobara bayan wani hari kan tankokin ajiye mai a tashar jiragen ruwa ta wato Salala. Ma'aikatar tsaron ƙasar Qatar ta ce Iran ɗin ta kai hari da makamai masu linzami guda tara tare da jirage marasa matuƙa da dama, amma an daƙile dukkan su kai ga inda suka nufa. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta ce tana ƙara tsananta hare-haren da take kaiwa birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Rahotanni sun ce an ji manyan fashe-fashe da dama cikin dare a yankunan kudancin birnin. Dubban mutane sun riga sun tsere daga gida bayan kwanakin da aka shafe ana fama da hare-haren Isra'ilar.
As the Iranian-backed Hezbollah said it had launched rockets and missiles.
Wakilin BBC ya ce a yayin da ita ma ƙungiyar Hezbollah da Iran ke marawa baya ke cewa ita ma ta harba rokoki da makamai masu linzami zuwa arewacin Isra'ila, akwai fargabar yaƙin na iya tsananta har ma ya zarce inda ake tunani. Hukumomi a Lebanon ɗin sun ce Isra'ila ta kashe fiye da mutane 600 cikin kwanaki 10 da suka gabata.
Majalisar Dokokin Ƙasar Senegal ta amince da wata sabuwar doka da ta ninka hukuncin ɗauri zuwa shekara 10 ga mutanen da aka samu da neman jinsi tare da haramta duk wani abu da ake ganin yana tallata luwaɗi. Firaministan ƙasar Usmanu Sonko ne ya gabatar da ƙudurin dokar bayan kama wasu mutane da aka yi a watan da ya gabata kan zargin hudar soyayya duk da kasancewarsu jinsi guda. 'Yan sanda sun kama maza 12, ciki har da wasu fitattun mutane biyu da kuma wani shahararren ɗan jarida. Muhawara kan haƙƙin masu neman jinsi dai ta daɗe tana tada ƙura a Senegal, wadda mafi yawan al'ummar ta ne, inda wasu ƙungiyoyin masu ra'ayin mazan jiya ke kallon masu yada irin wannan angizo da zama wakilan ƙasashen Turai. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 kan kowace ganga sakamakon fargabar matsalar samar da man da ake dangantawa da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Kasuwar hannayen jari ma ta faɗi ƙasa warwas a ƙasashen Asiya da dama. Tashin farashin man na zuwa ne duk da sanarwar da hukumar kula da makamashi ta duniya ta bayar jiya Laraba cewa mambobinta, ciki har da Amurka, sun amince su saki gangar man miliyan daga rumbunsu domin daidaita farashinsa a kasuwa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Iran ta ci gaba da kai hare-hare a kan jiragen ruwa masu dakon mai a kan tekun Gulf. Na baya-bayan nan shine wanda ta kai akan wasu jiragen ruwa da suka ɗauko mai daga Iraki. A Amurka ma, farashin ɗanyen mai ya tashi da akalla kashi 9 cikin 100, yayin da darajar hannayen jari ke ci gaba da faɗuwa. A baya-bayan nan dai, ƙasashen da ke cikin hukumar kula da makamashi ta duniya sun yi alkawarin wadata duniya da man da kuma sauran makamashi, inda suka ce za su fitar da gangar mai miliyan 400, amma duk da haka farashin man na ci gaba da tashi. Kwana 10 kenan bayan Amurka da Isra'ila sun kaddamar da hare-hare a kan Iran, kuma kawo yanzu duniya na ɗanɗana raɗaɗin da ya biyo bayan wannan mataki. Iran ta mayar da martani ta hanyar kai hare-hare akan ƙawayen Amurka da Isra'ila da ke kusa da ita, kuma ta ci gaba da kai hari akan jiragen ruwa masu jigilar mai zuwa sassan duniya, yayin da ita kuma Isra'ila ke lugudan wuta akan
Amincewa da jakadun da Najeriya ta aika musu. Kasashen sun yi dogaro da wani tanadin doka da ya ce lallai ne duk jakadun da kowace ƙasa za ta aika ya kasance gwamnatin ƙasashensu na da aƙalla sauran shekara 2 akan mulki. Tun da rantsar da shugaban ƙasar Bola Tinubu akan mulki ne mutane da dama ke nuna damuwa akan yadda gwamnatinsa ke jan kafa wajen aika jakadu zuwa ƙasashen waje. Ambasada Suleiman Dahiru tsohon jakadan Najeriya ne a ƙasashe takwas, ya kuma shaidawa Zubairu Ahmad yadda yake kallon lamarin.
Mu a Najeriya muna abubuwa wanda kaman ba dokokin duniya. Aikin diplomasiya aiki ne wanda is universal.
Wato kamar iri ɗaya ne haka.
Iri ɗaya ne, dokoki iri ɗaya ne. Mu a Najeriya muna ji za mu yi abin da muka ga dama. Kamun Buhari ya sauka da ya kamata ya dawo da jakadun da ya nada. Bai kamata ya bar su sannan gwamnatin shi kuma ba ta mulkin Najeriya. Tinubu ya dawo da waɗannan jakadu, amma kuma saboda dalilai nashi sai ya ki ya naɗa jakadu.
Ambasada, gashi ƙasashen India da Jamus da kuma Mexico da sauransu sun mari da waɗannan jakadu da Najeriya ta tura. Kamar me hakan ke nufi?
Ya nuna ba jakadu ba ne kuma. Wani shirme da aka yi, ba a faɗin inda jakada zai je sai an samu abin da ake kira agrément. Agrément da French shine amincewa. Amma sai aka zo aka faɗi ƙasashen da za su je, sannan wayannan ƙasashen har yanzu ba su amince ba. Ba a yin haka.
Wata majiya mai ƙarfi daga ofishin harkokin wajen Najeriya na cewa jakadun da aka tura, ko da gwamnati ta ƙare wa'adinta, suna iya ci gaba da aikin su a ƙasashen. Kamar akwai wannan tsari a dokokin diplomasiyyar ƙasa da ƙasa?
Za a iya yin haka, amma kuma Abin da ya kamata a yi, in gwamnati ta sauka, ta sauka da waɗanda ta naɗa. Ba gwamnati ba za ta sauka ta daga mulki wasu su sauka sannan wasu a bar su ba. In ma har za a bar wasu, amma ba.